Sannan kuma hannunka ya ƙware da kwamfuta, sannan kanka ya riga ya ɗauki abin. Don haka da ka ne ake yin wasali. Yanzu kun ga ɗazu nake mana gyara can dangane da wancan ismi na munada. Yanzu ka dubi wannan shi ma gashi an Umara daidai ne, amma sai ce me? Ibna. Haka ya kamata ya zama? Ibn ya kamata ya zama. An Umar ibn al-Khattabi. An harafi ne na me? Na jarra ne. Umar sai zama Umara, ba zai zama Umari ba, saboda mabni ne, alami ne, kaza duk kai ta kawo dalilai gashi nan, ba nan ne muke magana ba. Amma wannan ibni shi kuma fa mudafun ilaihi ne ko? To mudafun ilaihi lallai ya zama majruri sai in an samu wani abu wanda a zahiri jarrab ba za ta shiga ba. Kama a ce kitabu, sai a ce Uthmana, ba za a ce kitabu Uthmani ba. Kitabu Uthmana, kitabu Khadijata, kitabu Fatimata, kitabu Aishata. Amma kitabu Muhammadin, kitabu Allahi, baitu Allahi, masjidu Allahi, haka ya kamata. So da haka wannan wuri gaskiya ya kamata ya zama ne an Umar bin al-Khattabi, daga Umaru dan Khattabi. Na'am, ko badalun ne, eh, haka ne, badalun min Umar ko? Na'am, radiyallahu anhu, haka ne, badal ne, eh, badal ne na Umar, gaskiya ne. Zai ɗauki jarra ne duk da haka, ƙwarai da gaske, domin asali shi Umar ɗin wanda aka yi badalin daga gare shi, me kamata ya zama? Jarra ya kamata, amma saboda dalilan da muka gabatar bai kamata, bai zama haka ba. Ina fata an gane. An Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu, daga Umaru dan Khattabi, Allah ya kara mishi yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala hina sa'alahu Jibrilu anil iman. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Jibrilu ya mishi tambayoyi game da imani, sai ya ce an tu'mina billahi wa mala'ikatihi. Imani shine ka yadda da Allah da mala'ikun shi, wa kutubihi da littafan shi, wa rusulihi da ainihin manzannin shi, wal yawmil akhir, ka yadda da ranar lahira, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, ka yadda da kaddara kuma mai kyanta da mara kyanta. Wannan hadisi ya bayyana mana cewa yayin da musulunci yake da rukunai biyar, imani kuma yana da rukunai guda shida. In ka duba za ka ga imani da Allah, mala'iku, littattafai, ko? A imani da Allah, mala'iku, littattafai, manzanni, ranar lahira, sannan sai imani da ƙaddara. Don haka imani yana da rukunai shida, musulunci yana da rukuni biyar, kaga 11 kenan. Sannan sai ce ba ma ja a fi ziyadatil imani wa nuqsanihi, babin da ke bayyana imani na ƙaruwa kuma imani yana raguwa. Ƙulla wannan babin na tabbatar da cewa ɗan Fodiyo fa yana nan akan aƙida Ahlus sunna. Ahlus sunna kaf sun yarda cewa imani ba jamidi ba ne, imani yana iya ƙaruwa da ƙaruwa ayyuka na gari, imani na iya raguwa da raguwar ainihin ayyuka na gari. Haka sai ce wa fi sahihil Bukhari an Anasin an Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala, a cikin sahihul Bukhari daga Anas, ainihin daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Annabi ya ce yakhruju minan nari man qala la ilaha illallah, wanda duk ya faɗi la ilaha illallah zai fita daga wuta. Kaga wannan yake nuna magana da muka faɗi ɗazu, wanda ya shiga wuta saboda yana da wani zunubi, to matuƙar yana da la ilaha illallah zai fita daga wutar. Wa fi qalbihi waznu sha'iratin min khairin, ma damar a cikin zuciyar shi akwai daidai da nauyin aburo na alheri, ma'ana kamar girman shinkafa, da za a auna shinkafa akan mizani ko akan skeli, nauyin da za ta nuna, don aka samu gwargwadon irin wannan nauyin na alkhairi, wato imani a zuciyar shi, to zai shiga wuta duk irin ainihin abin da ya kai shi wuta, matuƙar yana da wannan. Domin abin da nake so ku gane, idan da ya yi shirka ko, to ba za a samu imani ko miskala zarratin a zuciyar shi ba. Shirka tana rusa imani gaba ɗaya ne.
Wa yakhruju minan nari man qala la ilaha illallah. Haka kuma wanda duk ya faɗi la ilaha illallah, to ko an saka shi a wuta zai fita. Wa fi qalbihi, ko haka ne? Eh. Wa min barratin min khairin. Kun ga irinta ta faru ko? Kun lura da me nake faɗi? Eh? A'a, ina nufin kuskuren na bugun injin ne ya sake faruwa irin nan. Ba haka asalin bugun hadisin yake ba, haka riwaya hadisin take ba. Wa fi qalbihi wa min barratin min khairin. Ba haka hadisin yake ba. Wato, kamar yadda nake faɗi jama'a, zan zo zan nuna mana yadda al'amarin yake. Kamar yadda nake faɗi jama'a, haɗari ne ka ɗauki wani littafi saboda gaggawa. To kullum matasanmu suna da wannan ɗabi'ar. Yanzu daga lokacin da na ce ina aikin tattara littafan Ɗan Fodiyo, duk inda na je wa'azi sai an ce, "Malam, har yanzu ba su abu." Na ce musu ba aiki ne na gaggawa ba. Ko da aikin shi kaɗai ne nake yin, bana wani aiki, ya kamata in natsu tukuna. Akwai lokacin da su waɗannan suka zo wurina fa cikin gaggawa, sai in ɗibi waɗannan littafan ba su buga. Na ce, "A'a, ku bar ni kawai. Ku dai ku je ku yi abin da za ku iya." Su galibin wannan irin gaggawar ana fama da ita a kusan ko'ina. To amma haɗarinta su ne waɗannan littattafan jama'a mu. Littattafai ne waɗanda muke alfaharin cewa littattafai ne namu na musulunci waɗanda aka rubuta a nan gida. Kuma in ya zama Ɗan Fodiyo ya ɗauko hadisi cikin Bukhari, yana nuna ga yadda hadisin yake. Me yasa ma in za ka ɗauko hadisin ba za ka koma cikin Bukharin da ka haƙaƙe ba, wanda wannan na daga cikin ƙa'idar ilimi? Ina fata an gane. Bari mu ƙarasa hadisin, za ku ga abin zai bayyana, sannan sai mu dawo kan wannan kalmar. Ku ji wannan kalmar da yake cewa, wa yakhruju minan nari man qala la ilaha illallah wa fi qalbihi wa min barratin min khairin. Wa yakhruju minan nari man qala la ilaha illallah wa fi qalbihi waznu dharratin min khairin. Wa fi riwayatin anhu anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min al-imani makana khairin. Wannan gaɓar ta ƙarshe ta hadisin ta ce, wa fi qalbihi waznu dharratin. An gane? Wa fi qalbihi waznu dharratin min khairin. A halin a cikin zuciyar shi akwai daidai da zarra, ƙwayar zarra. An gane? To can ya zo da lafazin sha'ir a farko, nan ya zo da lafazin zarra, nan kuma fa wa min barra. Lazimi a ɗauko Sahihul Bukhari a duba. Da haka ku duba Bukhari mai raƙami. Ina son a yi wannan abin ne ya shiga cikin kaset. Don haka akwai babban ƙalubale ƙwarai da gaske.
Littafan na wurin. Akwai Bukhari mai ƙwaya ɗaya fa a wurin nan, yana nan ƙatoto. To. Eh. Babu ziyadatul imani wa nuqsanihi fihi an ko qala alayhi salam: yakhruju minan nari man qala la ilaha illa Allah wa fi qalbihi wazn sha'ira min khairin, wa yakhruju minan nari man qala la ilaha illa Allah wa fi qalbihi waznu burra. Kun gani? Wa fi qalbihi waznu burra. To ku duba a nan sai ce wa fi qalbihi wa min burra min khairin. Kun fahimta jama'a? Kun ji yadda hadisi yake, wa fi qalbihi waznu burra min khairin, ba wai wa fi qalbihi wa min burra min khairin ba. Kalmar waznu ta faɗi a ciki ko? Kun ga ta lalatar da ma'anar gaba ɗaya. To wannan yana daga cikin abin da ya sa na tsaya a yi wannan abun kasa da ya ɗauka. To wannan misali kenan in haka ta faru a cikin hadisi. Daga wasalin hadisi can mun ji an Umara ibna, ya kamata ya zama ibni, ya zama ibna. To sannan nan kuma ga wannan, kuma tsakani da Allah ba haka ne Dan Fodiyo ya rubuta da wannan kuskuren ba. Ba a yi wa littattafan abin da ya kamata a yi ba ne. Kuma don girman Allah banda ni, ina fatan wani ya taya ni bugawa shi Tsandari ainihin lambar waya, duk da yake wannan lambar waya tsohuwar lambar waya ce ga ta nan, amma ina fatan za ta yi abin nan, me take da suna, ga alama Starcoms ce, ga ta nan 064 644 081. Akwai lambobin shi kuma a cikin wancan abin nan din, a cikin Wasiqatul Ikhwan akwai ainihin lamba, akwai lambobin shi na Zain da wasu lambobi, ku buga ku yi mishi magana. Bai kamata saboda manufar kasuwanci waɗannan littafan ya zama ba a da kula a kansu ba jama'a. Wannan aibi ne gare mu. Allah ya kiyaye. Zan karanto mana babin tun daga farkon shin Allah so. Babu ma ja'a fi ziyadatil imani wa nuqsanihi. Wa fi sahih al-Bukhari an Anas an annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala, a cikin sahih al-Bukhari daga Anas, Anas ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, yakhruju minan nari man qala la ilaha illa Allah, wanda duk ya faɗi la ilaha illallah zai fita daga wuta. Wa fi qalbihi waznu sha'iratin min khairin, a halin a zuciyar shi akwai daidai da nauyin sha'ir na alkhairi. Wa yakhruju minan nari man qala la ilaha illallah, wanda duk ya faɗi la ilaha illallah zai fita daga wuta. Wa fi qalbihi waznu burratin min khairin, a halin a cikin zuciyar shi akwai daidai da ainihin wato burra, kama ainihin alkama take, nauyinta na alkhairi, to zai fitar da shi daga wuta. Wa yakhruju minan nari man qala la ilaha illallah, wanda duk ya faɗi la ilaha illallah zai fita daga wuta. Wa fi qalbihi waznu dharratin, a halin akwai daidai da nauyin zarra. Zarra ɗin suka ce wani ƙwaro ne wanda saboda ƙanƙanta sai ya zauna a girarka, gira ta ido, ya zauna a girarka ya yi ƙwai ya haife ya kwashe 'ya'yan shi ya tafi, kai baka ji ba saboda ƙanƙanta. Wannan ita ce zarra. Wasu kuma suka ce zarra ana nufin 'ya'yan rana.
Idan kana daga cikin ɗaki ka ga rana ta hudo ɗakinka, in ka koma inuwa sai ka rinka ganin wasu abubuwa suna shigowa kamar ƙura. To waɗannan mici-micin abubuwan su ne zarra. Ina fata an gane, wallahu a'lam. Wa fi riwayatin anhu, a cikin wata riwayar da shi Anas yayo, anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, daga Annabi cewa ya minal imani makana khairin, madadin ainihin min khairin ɗin nan na alheri, a samu alheri a zuciyar shi daidai da kaza ko? To a cikin wata riwaya sai aka ga imani. Kun ga shine asalin mahallin shahid kenan. Don haka wannan babi yana tabbatar mana da koda ka shiga wuta, komai ƙanƙantar imani da ke cikin zuciyarka, to ainihin za ka iya fita daga wannan wutar saboda girman imani. To ina so ku dubi wannan hadisin da kyau, jama'a. In kuka dubi wannan hadisin da kyau, to za ku gane inda hujjar Ɗan Fodiyo take. Wannan hadisin yana da gaɓoɓi uku. Gaɓar farko ita ce Annabi ya auna nauyin imani da girman sha'ira. Sha'ira ɗin nan, girman sha'ir kamar shinkafa ne take. Sannan sai burra, ita kuma kamar alkama take. Kaga in ka dubi alkama, galibin tsawonta bai kai tsawon shinkafa ba. Kaga wannan yana nuna akwai fifiko kenan tsakanin alkama da shinkafa ko? To gwada imani can da girman kamar shinkafa, nan kuma gwada shi da girman alkama, yana nuna na wani ya fi na wani kenan. Sannan da aka ƙara ƙasa gaba ta uku ta hadisin, sai aka nuna girman imani ko nauyin imani daidai da zarra. To zarra kuma ita ce mafi ƙanƙanta halitta. Kaga a nan kuma yana nuna kenan daga cikin musulmi akwai wanda imanin shi mafi ƙarancin abu, mafi ƙarancin girma ne. Wani imanin shi kamar shinkafa ne, wani imanin shi kamar alkama. Wannan yana nuna me kenan? Yana nuna imanin wani ya fi na wani. To da wannan ne Ɗan Fodiyo yake nuna maka ziyadatul imani wa nuqsanihi. Imani na ƙaruwa, wani kuma nashi na raguwa. Kaga wanda imanin shi yake kamar zarra, ran da imanin ya ɗaga ya kai kamar burra, ya yi me? Ya ƙaru. Ran da imanin ya ɗaga ya kai kamar sha'ira, ya ƙaru. To wanda imanin shi ke kamar sha'ira, shi kuma in ya ragu, in ya ƙasa ya kai kamar ainihin burra, yana kamar sha'ira sai ya kai kamar burra, kaga ya ragu. In ya dawo kamar zurra fa, zarra, ya ragu. Saboda haka imani a musulunci ba abu guda ba ne. Imani a musulunci na wani ya fi na wani, ƙarfin imanin wani ya fi na wani. Imani kuma yana raguwa da raguwar ayyuka na gari, yana ƙaruwa da ƙaruwar ayyuka na gari. Don haka Ƙur'ani ya yi shaidar wannan wurare da dama, ya ce liyazdadu imanan ma'a imanihim, don su ƙara imani akan imaninsu. Wa yazdadal ladhina amanu imana. Allah yana yin haka ne don ya ƙara masu imani imani. A ƙarƙashin wannan jama'a, aƙida Ahlus Sunna ta gaskata wannan. Don haka in an tafi aljanna, da gwargwadon girman imaninka da gwargwadon darajarka. Hakan an tafi wuta, da gwargwadon girman imaninka da gwargwadon yadda za a fishe ka daga ita wuta ɗin a kuma kawo ka aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Jama'ar musulmi, wannan ita ce gabar da za mu saurara insha Allah. Muke fatan Allah ya albarkaci abubuwan da muka karanta daidai, abin da muka kuskure Allah ya yafe mana. Muna ƙara sanar da al'umma cewa in Allah ya so, yau akwai tafsiri tsakanin magariba da isha in Allah ya so. Kamar yadda muka sanar cewa duk wanda ya san ɗalibi ne na Darul Hadith ya zo ya jaddada rijistar shi, domin komai ya kankama a bisa yadda ya kamata insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah ya ɗaukaki musulunci da musulmai, Allah ya rusa kafirci da kafirai. Musulmi da ke kwance gidaje ba lafiya ko asibitoci, Allah ya ba su lafiya. Addu'a ta musamman ga iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da malaman malamanmu, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillah.